Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce tallafin man fetur da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta cire a watan Yunin 2023 ya kamata ya dawo da shi saboda hauhawar farashin kayayyaki. Gwamnatin tarayya ta kammala shirin sayar da buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 a kan naira 40,000 ga ma'aikatan gwamnati da nufin magance matsalar ƙarancin abinci da ke addabar al'umma da illoli da ke addabar 'yan Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya maka Bola Ahmed Tinubu a kotun hukunta manyan laifuka da Majalisar Ɗinkin Duniya kan kisan da aka yi a zanga-zangar Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce tallafin man fetur da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta cire a watan Yunin 2023 ya kamata ya dawo da shi saboda hawan farashin kayayyaki. Obasanjo ya bayyana hakan ne a wata hira da yi da jaridan Financial Times da ya zargi gwamnatin Tinubu da cire tallafin man fetur ba tare da lura ba. A cewar sa, kamata ya yi gwamnati ta sanya matakai kafin cire tallafin man fetur. Ya kara da cewa akwai ayyuka da yawa da ya kamata yi, ba wai kawai ka tashi da safe ka ce ka cire tallafin man fetur ba. Obasanjo ya buƙaci tallafin man fetur ya dawo duba da hawan farashin kayan a Najeriya. Ya ce dole ne a samu amincewar masu zuba jari a Najeriya kafin cire tallafin man fetur. Jawabin tsohon shugaban Najeriya na zuwa ne daidai lokacin da ake ci gaba da zanga-zangar yunwa a Najeriya tare da kira a dawo da tallafin man fetur. Zanga-zangar, wacce aka fara tun a ranar Alhamis, ta shiga rana ta shida. Obasanjo ya yi kira da babban murya tallafin man fetur ya dawo. Shugaba Tinubu a cikin jawabinsa da ya yi a ranar Lahadi ya bayyana a matsayin wani abu mai matuƙar zafi wadda waje daga baya zai zama mai amfani ga 'yan ƙasa. Gwamnatin tarayya ta kammala shirin sayar da buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 kan naira 40,000 ga ma'aikatan gwamnati da nufin magance matsalar ƙarancin abinci da ke addabar al'umma da illoli da ke addabar 'yan Najeriya. An bayyana hakan ne a wata takarda daga ma'aikatar ayyuka na musamman da harkokin gwamnatocin tarayya wacce daraktan ma'aikatar Abimbola ta sanyawa hannu. Wasikar ta ce duk ma'aikata da ke sha'awar shinkafan su hanzarta su cika fom a Google akan adireshin yanar gizo na OHCSF kuma su mika ga daraktan albarkatun nan na ɗan adam don amincewa. An bayyana cewa za a gudanar da biyan kuɗin da kuma rabon shinkafan ne a ofishi da ke keɓe, yayin da shugaban ƙungiyar haɗin gwiwa na ma'aikatan zai kasance mai sa ido wajen ganin an raba shinkafan cikin gaskiya da amana, in ji su. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya maka shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a kotun hukunta manyan laifuka na ƙasa da ƙasa kan masu kan zanga-zanga a Najeriya. Wani bidiyon da mai amfani da shafin Facebook ya wallafa a shafinsa mai suna Inspire Castro ya nuna cewa Atiku ya maka Tinubu ne saboda yana buƙatar Majalisar Ɗinkin Duniya da kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa su shiga lamarin.
Well, this is a situation report, and the breaking news now available on the internet space is that the former Vice President of the Federal Republic of Nigeria, Alhaji Atiku Abubakar, has reported Alhaji Bola Ahmed Tinubu, the President of the Federal Republic of Nigeria, to United Nations and ICC, International Criminal Court.
Wannan shine rahoto da labaran da yake yawo a kafafen sada zumunta cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya kai karan Alhaji Bola Ahmed Tinubu, shugaban tarayyar Najeriya, a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC da Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya buƙaci da su sa ido kan halin da ake ciki a Najeriya. A wani ɓangaren dalilinsa a cikin rahoton shine Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya ba wa jami'an tsaro damar yin amfani da harsashai mai rai kan masu zanga-zanga a matsayin mutanen da suka fita zanga-zangan yunwa da tsadar rayuwa sakamakon taɓarɓarewar tattalin arziki da hawan farashin kayayyaki. A cikin korafinsa ya nuna yadda jami'an 'yan sanda suka je Kubwa, filin wasa na MKO Abiola da sauran wurare da dama a faɗin Najeriya, inda shaidun gani da ido suka shaida cewa a zahiri jami'an 'yan sanda na amfani da harsasai mai rai kan masu zanga-zanga ɗauke da makamai. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.